أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل: بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da nake magana, yau muna 25 ne ga watan Jumada Asaniya, hijira ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1442, wanda ya daidai da 8 ga watan 2 shekara 2021, a ƙarƙashin wannan makaranta, wato da kuma wannan mu'assasa ta As-Sahabatul Kiram. A la'akari da yadda muka yi ta kiraye-kiraye cewa lallai ya kamata a ce an yi zama tsakanin a Jabbar da malamai a jihar Kano. A na ga rubuce-rubuce ya yawa a social media cewa gwamnati ta yadda cewa lallai za a yi wannan zaman. To shine nake so in ba da shawara, kuma na san insha Allahu saƙona zai je wa gwamnatin jihar Kano wajen ta ɗauki wayannan shawarwari wajen yadda za a yi zaman nan, ta ɗabbaƙa su wajen yadda za a gudanar da wannan zamar, matukan ana so al'umma ta gane gaskiya ne, a ceto ta daga abin da ake ganin tana fuskanta na hatsari. A Malam Abdul Jabbar bai saba hiwar na ilimi ba, wato ma'ana ya zauna ya faɗa a faɗa. Duk mutumin da yake bibiyar kafofin watsa labarai a shekarun nan, idan ba tattaunawa Malam Alkasim da shi ba, ba za ka taɓa ganin wata tattaunawa ba da ya yi da wani ta hanyar munazara. Wanda wannan munazara shekara ta 2013 kai da ni aka ji, wanda na fahimci cikin matsalolin da aka samu ba a yi ta hadidi na lokaci da yadda ya kamata a tattauna ba. A wajen munazara ta ilimi, baka cewa idan ka fara magana sai sanda ka gama tukunna abin da duk kake so ka faɗa, sannan abokin tattaunawar ka shi kuma zai ɗauka. Saboda haka in ka fara magana sai sanda ka gama, to zai zamanto babu lokacin da za ka gama. Da haka muna so mu ba da shawarwari ga duk mutumin da yake kallon kafofin yatsa labarai na duniya, tun daga Aljazira, in ya kalli Alitijahul Mu'akis, in ya kalli tashoshi manya, ya san hiwar na ilimi, a faɗa in faɗa, ba wani bakon abu ba ne. Amma mutumin da ya yadda yake da gaskiya shi yake buɗe ƙofa cewa a zo a tattauna. To shawarar da muke bayarwa, la'akari da maganan tattaunawa ba alfahari ba, don mutumin da ke Najeriya yake bibiyar karatuttukanmu ya san ni ba bakon abu ba ne a wajena. Shi yasa za ka ga idan ina karatu irin wannan ko a masallaci, wani ya zo ya ce yana da tattaunawa a lokacin, bana saurararsa, bari nake yi ko dai kai tambaya ko in na gama ka zo mu zauna da kai, domin wani zai zo ne a daidai lokacin ya hargitsa gurin karatun. Dama manufar shi ba so yake a gane ba, hargitsi yake so ya kawo daga nan ai gaba. Yan waƙalar lazina kafaru la tasma'u li hadha alqur'ani suna nan, wanda su kullum in ka zo suna kana karatu gefe suke komawa sai su tashi hayaniya. Walgau fihi, cewa suke yi a kawo lagawa a tada hayaniya. Menene hikiman haka? Shine a hana mutane sauraron saƙon da kake so ka isar. Da haka muna ba da shawara zuwa ga gwamnatin jihar Kano ta ɗauki mataki kamar haka. Mataki na farko shine a adadin mutanen da ya kamata su halarci zaman daga ɓangaren shi Abdul daga ɓangaren ita majalisar malamai. Misali, a ce mutum 5 ne za su halatta daga janibin Abdul, daga janibin majalisar malamai wanda za ta tura wakilcin ɓangaren Izala da ɗariƙar Ƙadiriya da Tijjaniya su tura mutum biyu. Hikimar da ke ciki wajen a haddade mutane, idan aka bar abin a buɗe Aka ce kowa da kowa ya taho inda za a tattauna, to wala wasu za su tafi da niyyar ba don a gane karatun ba, don su je su tada hayaniya. Tunda abu ne da ake so za a ɗauke shi hoto mai motsi da kuma sauti, idan al'umma ta yi haƙuri, in an gama za a yaɗa wa duniya abin da ya faru, kowa zai ji kuma kowa zai gani. Da haka muna ba gwamnati shawara, yadda ake tattaunawa matakin farko, ta haddade, ta iyakance mutanen da za ta sa wanda za su zo daga ɓangaren shi Malam Abdul Jabbar, daga ɓangaren majalisar malamai, kuma in son samu ne adadin da muka faɗa kar ya wuce haka. Ta kawo kada ya wuce mutum 5 daga ɓangaren shi majalisar malamai wanda za su halarci zaman, mutum 2 a samu wakilcin Izala, mutum 2 wakilcin ɗariƙar Ƙadiriya, mutum 2 wakiltar ɗariƙar Tijjaniya. Su wa'annan a kawai masu halatta ne wanda za su saurara su ga me ake yi a wajen. Wannan ita ce shawara ta farko. Da haka in aka buɗe abin aka ce kowa da kowa ya zo, za a taru a wani waje, ina tabbatar muku zai wahala ba a yi rikici ba, zai wahala in ba da rigima za a ƙare ba. Wanda kuma wannan daga nan da aka ce an yi rikici, an yi hayaniya, an yi hatsaniya, to mutane ba za su gane menene hakikanin abin da ake so a ce ba. Shawara ta biyu, idan an zo zaman a ƙayyade lokacin da kowa zai yi magana. Misali, idan ita ɓangaren majalisar malamai sun tura mutum 3 ya wakilce su, idan an zo, idan za a ba Abdul Jabbar minti 30 yi magana, to ya zamanto akwai adadin mintunan da za a bayar daga ɓangaren Ƙadiriya ko Tijjaniya ko Izala wanda za su yi magana. Domin shi a tunaninsa, kamar yadda na fahimci waccan tattaunawa da muka je aka yi da shi, idan ya fara magana ba zai tsaya ba sai sanda ya magana, kuma ba a yin hiwar na ilimi haka. A'a, idan an ba shi minti 30 za a jira, ba za a ce mai komai ba sai ya gama. Idan suna bayani shi ma ba zai ce komai ba. Mutane ne ake so su gane saƙon, kowa ya zama alƙalin kansa, ya ma kansa hukunci. Da haka yana da kyau a samar da wannan ƙa'idar. Amma lokacin da shi yake magana, in wani zai sa baki ko wani yana magana shi ya sa baki, don ba sa'a ba daga nan zaka ga an samu hatsaniyar da ba za a iya gane me aka zo tattaunawa a kansa ba. Wannan shine shawara ta biyu da muke bayarwa zuwa ga gwamnati wajen in za a yi zaman. Ta farko, ta iyakance adadin mutanen da za su halarci wajen masu saurare, kuma kada su yawa. Ɗaya kenan. Na biyu, a yi tahadidi, a sa ƙa'ida na lokaci. Zai yi magana minti 15 ko minti 30, za su yi magana minti 30. Sanda yake bijiro da dalilansa ba za su ce masa komai ba. Sannan kuma in suna magana ba zai ce komai ba sai an gama. Mutane ne za su zama alƙalin kansu. Sannan a ƙarƙashin wannan, cikin shawarar da muke bayarwa wajen tahadidin abin da ya shafi lokaci, idan an zo don a sauwaƙe ma al'umma matsalan nan, babban da ya tabi mutane matsala ce ta shafi farko sahabbai aka fara da ita. Daga nan matsalan nan sai ake ganin ta tsallake sahabbai, ta tafi zuwa ga babban mai gida Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A ɗauki matsala 5 kawai wacce take da alaƙa da janibin manzon Allah, a ɗauki matsala 5 wacce take da alaƙa da janibin sahabbai. Idan Abdul Jabbar ya sha akan waɗannan matsaloli guda 10 da za a tattauna akan shi zaman farko, to duk matsalolin ya sha. Idan bai sha ba a kansu, to bai sha ba. Misali, idan an zo zaman ya ɗauko hadisi ya faɗi cewa wata mace ta zo tana wa annabi kwarkwasa, sai a ɗauko Sahihi Muslim a buɗo a danna muryarsa, kai ka faɗi wannan, eh ni na faɗa, to muna so ka nuna mana wannan kalman kwarkwasan akwai ta a Muslim, tunda ya ci a littattafan nan ya gani. In akwai sai ya bayani. Sannan ya zo ya ce wannan matar da ta zo wajen annabi, annabi ya keɓanta da ita, ya biya mata buƙata ne ta zina. Sai ya nuna cewa a littafin ne aka rubuta haka ko shi fassara, sai an sa muryarsa ya ji.
Sai a bashi minti 30, ga kuma littattafai irin waɗannan matsalolin da jingina wa annabi fyaɗe da luwaɗi wal iyazu billahi. A ɗauki matsala biyar a danna muryarsa, a bujuro masa da su, ya nuna littattafai inda ya gani. Haka abin da yake da alaƙa da sahabbai, matsala biyar. Idan ya fara sha daga waɗannan matsalolin guda 10 da za a tattauna a kan shi mazaman farko, to duk matsalolin da ya tattauna ya sha. Amma in bai sha ba a kansu, to wallahi bai sha ba. Da haka waɗannan su ne shawarwari guda uku yanzu na farko. Shawara ta farko shine a ƙayyade mutanen da za su halarci zaman a matsayinsu na 'yan kallo, kada su yawa. Shawara ta biyu shine a ƙayyade lokacin tattaunawa, sanda wannan ke magana wannan ba zai sa baki ba, sanda wannan ke magana wannan ba zai sa baki ba. Shawara ta uku, tunda matsalolin nan ya ce a littafi ya gani, to idan an zo kafin a fara a ɗauki minti 5 ɗin farko a bijiro masa da matsaloli guda 10. Matsala biyar tana da alaƙa da mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, matsala biyar tana da alaƙa da mutuncin sahabbai. To sai a bashi minti 30 ɗin farko ya nunnuna inda matsalolin suke a littattafai, yadda ya faɗi wasu da lafazinsu. Wannan ita ce shawara ta uku da muke bayarwa. Shawara ta huɗu a ƙarƙashin wannan abun, idan an zo za a yi wannan zaman, a samu mai gabatarwa. Shi zai gabatar ne, lokacin da lokaci ya yi ya miƙa abin magana zuwa ga wannan ɓangaren, lokacin da lokaci ya miƙa abin magana zuwa ga wannan ɓangaren. A ƙarƙashin wannan, idan an saka lokaci za a yi minti 30 30 ko minti 15 5 ko minti 20 20, to a ɗauko mutum ɗaya cikin waɗancan 'yan kallon da suka halatta daga janibin majalisar malamai, da cikin waɗanda suka halatta daga janibin shi, nan mutum ɗaya, nan mutum ɗaya. Su kuma waɗannan mutum biyun abin da kawai za su yi shine duba lokaci. Kaga wanda ke janibin shi Abdul Jabbar ba zai dama a bari lokaci ya wuce a cuci malaminsa, wanda ke wancan janibin ba zai da lokaci ya wuce ba a cuce su. To sai a sa su, su kuma aikin da za su yi na duba lokaci, wane ya fara lokaci kaza, ga lokacin da zai gama. Sannan kuma duk wanda ya halarci zaman, in bai cikin waɗanda aka sa za su yi magana, kar a ba shi damar ya yi magana, matuƙar ana so a gane yadda zaman yake. Wayannan su ne shawarwari. Sannan sai abu na biyar, 'yan jaridu da za su halarci wajen. 'Yan jaridu da za su halarci wajen, su aikinsu kawai ɗaukar mai ifara a gurin, su ma magana ba nasu ba ne. In an gama ne, inda fira da za su yi da kowa, sai su yi fira da duk wanda za su yi fira da shi. Da haka muna ba gwamnati shawara, idan abin nan ana so za a yi ne don al'umma ta gane gaskiya, to lallai yadda muka yi ta kiraye kira, ya kamata a zo a zauna da mutumin nan. Kuma in ba gwamnati ba ce ta amfani da ƙarfinta wajen a zauna da shi, to ba zai taɓa yadda a zauna ba. To wajen zaman nan muna ba gwamnati shawara ta ƙayyade adadin mutanen da za a yi zaman wanda za su halarci gurin, kar a tara mutane da yawa. Tun daga kyamarori za a ɗauka, watakila ma akwai waɗanda za su tafi a shafukan sadarwa na zumunta na Facebook, suna iya ɗauko mutane live a daidai lokacin da ake me ke faruwa a gurin. Wannan shine abu na farko. Shawara na biyu, ƙa'idar lokacin da ya kamata kowa ya magana, in wannan yana magana wannan ba zai sa baki ba. Shawara ta uku, bayan ƙa'idar lokaci, a fito da matsalolin da suke da alaƙa da mutuncin annabi da sahabbai, ko da guda 10 ne, ya zamanto su ne mahallin fara tattaunawa. A fara bujuro masa da su, sai a bashi lokacinsa na farko ya faɗi inda ya ga wa'annan matsalolin wanda suke da alaƙa da mutuncin annabi da yake cewa yana karewa, kalman zina, fyaɗe, luwaɗi, kwarkwasa gaban annabi, sai ya faɗi su, sai an danna muryarsa, sai ce to ga inda ya gansu a littattafai. Sannan shawara ta huɗu, a samu waɗanda za su duba lokaci daga janibobin nan guda biyu. Sannan a ƙarƙashin wannan a samu wanda shi aikinsa shine gabatarwa. In ya gabatar ga abin da aka zo tattaunawa a kansa, in lokaci ya yi, shi yake da haƙƙi ya ba da abin magana ga wannan ɓangaren, idan sun gama ya ba da abin magana ga wannan ɓangaren. Wannan shine kiran da muke.
Sannan sai abu na biyar, idan an gama, mutanen da suka halarci zaman daga ɓangaren Abdul suna da haƙƙi akan abin da aka tattauna su wurga tambaya ga ɓangarorin can na, amma akan abin da aka tattauna, abin da ba shi aka tattauna ba, kaga tambaya kan ta shigo ciki. Sannan waɗanda suka halarci zaman su ma suna da damar su tambaya ga ɓangaren shi Abdul Jabbar ɗin, ya ba su ainihin wato amsa. Wayannan tsakani da Allah, in dai ana so a yi zaman ne a samu natija mai kyau, al'umma ta gane gaskiya, to tsakani da Allah ina ba da shawara ya kamata a yi zaman akan wayannan ƙa'idojin ne. Sannan ina miƙa abin nan zuwa ga majalisar malamai ta jihar Kano. Wannan matsalar, in har za a girmama ilimi, a yi wa ilimi adalci, wala ina ganin ba wanda ya kamata su tattauna matsalar nan sama da mutane guda uku a yanzu. Ba wai don ba su cancanta ba ne ragowar, a'a. Daga janibinmu mu ahli sunna, in har za a tura wani ya wakilce mu a babin amana ta ilimi, wallahi ba wanda ya cancanta kaf ya wakilci 'yan izala kamar Malam Kabiru Bashir. Ni ina wannan faɗar wannan ne tsakanina da Allah, hanni in ina gurin, to Malam Kabiru Bashir ya fi ni cancantar ya wakilce mu a wannan gurin. Wannan shine abu na farko. Daga janibin 'yan ɗariƙa na Tijjaniya akwai Malam Abubakar Maɗatai. Daga janibin su 'yan Ƙadiriya akwai Malam Masa'udu. Wayannan mutanen guda uku, a dalilin da yasa na faɗi wannan, sun samu lokaci wajen bibiyarsa, tare da kowa yana ƙoƙari wajen bibiyarsa, amma za ka samu watakila lokacin da suka bayar wajen bibiyarsa suna da rabo mai yawa sama da raguwa. Da haka in dai ana so ne a ceto al'umma, to wayannan muna ganin cewa su ne ƙa'idojin da ya kamata gwamnati ta kiyaye, ta yi la'akari da su wajen zama, ta lura da lokaci ɗaya kenan, adadin mutanen da za su halatta, na bujiro masa da matsalolin, a danna muryarsa, magana kaza ka faɗe ta, ka ce tana littafi na Bukhari ko Muslim da wannan lafazin, to muna so ka kawo mana inda aka faɗa haka, ga littattafai. Sannan kuma sai waɗanda za su duba lokaci, sannan sai mai gabatarwa. Lokacin da yake magana ba wanda zai ce mai kala, in lokacinsa ya cika a tsayar da shi. Sannan kuma zaman farko ya kamata alal aƙalla a ranar farko a yi ƙoƙari ko awa 10 a zauna da shi. In an ci abinci a je a dawo. Ina ganin a ranar farko aka samu aka zauna ko awa 10 da shi ne, to daga ranar al'umma duk wanda zai gane abin da zai gane a kansa, in gaskiya na wajen shi mutane za su gane, in kuma kishiyar gaskiya ce a wajen shi to mutane za su gane. Wannan gaskiya ne shine shawarar da nake bayarwa zuwa ga ita wato hukuma idan za ta tsara wannan saman. A ƙasashe da dama kuma irin wannan matakin tuni inda an ɗauke shi a Najeriya, mutum ya ɗauko ɓanna, shugabanni su shigo ciki, malamai su shigo ciki, a zauna a tattauna da mutum. Da yawa idan suna so su shigo da wata ɓanna, ganin za a titse su ta fuskar dalili zai sa ba za su dinga shigo da ɓannar ba kafin su shigo da ita. Ba na so gaskiya jama'a karatun nan yi tsawo. Daga ƙarshe ina da abubuwa guda biyu. Abu na farko, shi mai girma gwamnan Kano Dr. Umar Abdullahi Ganduje Khadimul Islam, muna masa addu'a da fatan alheri wajen ɗaukar wannan mataki. Jama'a, idan ana maganar mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ɗaliban shi, ba magana ake ta siyasar wani ba, ya fi ƙarfin siyasar wani. Cikin abin da ya bani sha'awa ya burge ni da safen nan da na tashi na gani, ku kalli mai martaba sarkin Kano Sunusi Lamido Sunusi, tsohon sarki. Ka dai san babu abu mafi ciwo a ce kana kan karagan mulki, wanda yake da dama ya amfani da ita ya sauke ka. Amma a babin magana ta adalci, yanzu da yake abu ne da ya shafi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, bai damu da cewa a'a ai Wannan matsalar ya kamata ya saka siyasar an cire shi daga kaza ba. A'a, ya fito ya faɗa gaskiya cewa matakin da gwamnati ta ɗauka, wannan matakin shine daidai. Na kusan diyar da kake ganin an munana maka, an saba maka, an maka ba daidai ba, a tawa fahimtar da wuya ka ya zamanto kana tuhumar an munana maka sama da yadda aka yi masa. Amma ya fito ya adalci, ya ce wannan matakin da gwamnati ta ɗauka ta yi daidai a kan shi. Don haka maganar mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da ɗalibansa ba magana ba ce ta siyasar wani. Sannan saƙona na ƙarshe zuwa ga mutanen Kano, idan dai Kanawa abin da kuke da'awa na san annabi da gaske ne, san annabin da ake yi, a lokacin da matsala ta kawo inda ta kawo, shi mai girma Umar Abdullahi Ganduje ya ɗauki wannan matakin, to duk wani Bakano da ke san annabi da gaske, to ya kamata ya zamanto wannan wata hasana ce da shi Umar Abdullahi Ganduje da za ta shafe sai ya asa a baya. In ya taɓa maka wani abu mara kyau, to ka ɗauki wannan abin bai taka kara ya karya ba a janibin abin da ya yunƙura yanzu na zai ba da kariya a janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka ni ina shaidawa Allah, da haka washhadu, kuma ku shaida, inda a ce akwai wani abu ni da imin na munanawa, duk muninsa, ko abin yana da alaƙa da kuma me, wallahi saboda wannan abin da iyin ƙura na ya ba mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kariya da ɗaliban manzon Allah, wallahi ban da buƙatar Allah ya tsayar da ni da shi ya man shari'a gobe alkiyama. Ko me da wanda na sani da wanda ban sani ba, wallahi na yafi, ban buƙatar tsayawa gaban Allah da shi. To kuma jama'ar Kano, abin da ya kamata a ce kun yi kenan, in dai an yadda da cewa duk wata musiba da za ta afka maka idan ba ta shafi manzon Allah ba, wannan musibar banza ce. Da haka ba za mu gushe ba muna addu'a ga gwamnatin jihar Kano wajen wannan mataki, musamman shi mai girma wato gwamnan Kano Ganduje. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala, yadda ka yunƙura wajen cewa sai ka ga ka ba annabi kariya da muƙaminka da kujerarka, Allah ya tsare ka ya kuma tsare maka mutuncinka. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala, Allah ya amintar da kai daga kowane irin tsoro duniya da lahira. Kaji inda muke shigowa nan kenan. Da haka wannan ni shine shawarwarin da nake bayarwa idan ana so. Amma in aka yi kuskure aka zo wajen zama babu tsari, kowa kawai ya ci gaba da hayaniya. Dama akwai waɗanda in hayaniya ne, in ruɗu ne, ba gaske suke so a gane ba. Da an zo aka zo aka tara mutane, aka ba da dama wanda bai kamata bai magana, to wani daga nan kawai zai tashi rigima, ya tashi kura kawai, shikenan a ce an fasa zaman kunga ko an fara zaman ba a kai inda ya kamata a ce an kai ba. Daga ƙarshe abin da ake so a samu na natija, a gano menene hakikanin gaskiyar zance, ba za a gane ba. Wannan ne shine kiran da nake yi zuwa ga hukuma. Sannan kuma mu ci gaba da wa ƙasar mu addu'a, Allah madaukakin sarki ya zaunar da ita lafiya. Bana so karatun yi tsawo, jama'a ku yi haƙuri. Wannan shine takaitaccen saƙon da nake da shi. Wa bihadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ناصر السنة والإسلام والدين بأهل السنة، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. وبعد، ‘yan uwa da suke sauraron mu da kuma kallon mu a daidai wannan lokaci, ina musu gaisuwa irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yanzu da nake magana, yau muna 27 ne ga watan Jumada al'akhira, hijira ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1442, wanda i daidai da wato wanda ya daidai da 10 ga watan 2 shekara 2021, inda kowane lokaci Idan muna da abin da za mu yi wa mutane ilka'i ko da safe ko da yamma, za mu tashi don gabatar da wannan abu. Idan mutane suka kalli taken abin da za mu tattauna a kansa yanzu da safen nan, shi ma ba za mu bari karatun ya tsawo ba. Shi ne a anya ko Abdul zai yadda a tattauna da shi? Bahaushe yana cewa tsuntsu mai 'yan tsalle-tsalle, to idan tarko ita shi kama wuyansa, a wuya ike kama shi ya masa mugun kamu. Kowa ya sani cewa Abdul da gaske yake a tattauna da shi a ilmanci, da tintana a tattauna da shi, watakila ita kanta gwamnatin sai dai kawai ta ga sakamako ya fita, bata ma sanya aka yi aka shirya zaman ba. To yanzu tura ce ta riga ta kai bango, babu yadda ya iya, babu yadda zai yi. Wannan shine abin da ke faruwa. Na faɗi wata magana ranar Juma'a a karatu wajen tafsiri ta Dr. Sani, to sai daga suna so su juyar da ita. Sai abin ya bani mamaki ta yadda a Larabci akwai abin da suke ce masa majazi al'aƙali. Shi majazi al'aƙali shine in ce ka yi abu, idan ka yi abin inda umarni na kai, to ina iya fitowa in ce ni ne na yi. Idan Dr. Sani ya ce ni in wakilce shi a wajen abu, da umarninsa na je ne abin, idan ya tashi magana yana da iko, ba sai ya ce ni ne ba, shi da kansa ya ce shi ya yi dan da umarninsa na je na yi. Zan iya ba da misali a cikin Suratul Ƙiyama. Allah subhanahu wa ta'ala da ya zo sai yake cewa Annabi: la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bi, ka daina gaggawan motsa harshenka kana so sai ka riƙe abin da ake karanta maka na Alƙur'ani. Allah sai ce inna alaina jam'ahu, aikin mu ne mu tara maka shi wa Qur'ana, sannan mu karantar da kai shi. Fa idza qara'anahu, idan muka karanta maka shi alqur'anan, fattabi qur'ana, ka bi karatun. Thumma inna alaina bayana, sannan za mu zo mu yi maka bayanin abin da karatun ya kunsa. Tambaya dan Allah, shin Allah ne ke zuwa da kansa ya karanta wa Annabi Qur'ani ko mala'ika Jibrilu ne? Kowa ya san ba Allah ba ne, mala'ika Jibrilu ne ke zuwa yayi. Shi yasa za mu ga a Suratul Namli a farko farko da Allah ya ce tasim tilka ayatul qur'ani wa kitabin mubin hudan wa bushra lil mu'minin alladhina yuqimuna as-salata wa yutuna az-zakata wa hum bil akhirati hum yuqinun innal ladhina la yu'minuna bil akhirati zayyana lahum a'malahum fahum ya'mahun. Sai ce ulaika alladhina lahum su'ul adhabi wa hum fil akhirati humul akhsarun. Sai ce wa Annabi wa innaka latulqal qur'ana, kai kana karɓar karatun Alƙur'ani min ladun hakimin alim, daga wajen Allah mai hikima masani. At-talaqqi kuma shine ka karanta, mutum ya karanta. Amma tambaya cewa Annabi yana karɓar karatun Ƙur'ani daga wajen Allah, shin Allah ne ke zuwa ya karanta wa Annabi Ƙur'ani da kansa ko mala'ika Jibrilu ne? Kowa ya san ba Allah ba ne, mala'ika Jibrilu ne. To tunda ko mala'ika Jibrilu yana zuwa da umarnin Allah, shi yasa kawai Allah in ya tashi sai ya ce shi yake yi. Da haka duk wanda yanzu Dr. Sani ice ka je kai kaza da umarni na, kamar Dr. Sanin ne yake. A baya ai bai magana kan matsalolin nan, amma sai ce lokaci ya in ya amsa cewa zai yadda a zauna, to shi zai iya amsa masa ta hanyar ko ya zo da kansa ko ya turo wani ya wakilce shi, amma sai ya ce kawai zai amsa. To ya za a yi? Amma bari mu ji, shin sharaɗin Abdul Jabbar a baya kafin wannan lokacin sharaɗi ne na cewa sai wani da wani, ko ya sharaɗinsa yake? Bari mutane muna so su ji me ke faruwa ne don ku gane. Kamar da na faɗa nake ce muku mutumin nan oranto ne, aftan zilliya ne. To bari ku ji abin da ya faɗa a baya kafin wannan lokacin. Bari mu ji.
Haka na ce zai zauna, ba ruwana da shakhsiya. Yanzu ka wanda kuka rubuta da farko ban san shi ba, a faɗan wa yake wakilta ba.
Bari mu gani matsayin Abdul Jabbar a da, a baya kafin gwamnati ta shigo wajen tattaunawa. Za ku ji da bakinsa mai ifada.
Ba ka na ce wanda duk zai zauna, ba ruwana da shakhsiya. Yanzu ka wanda kuka rubuta da farko ban san shi ba, a faɗan wa yake wakilta ba, ko ba ni za a faɗa ba, ba ni za ku zo yanzu ku samu ku yi rikodin ku je ku kai wa. A'a, ba haka muka ce ba ce. Da na yi wannan ba abin tsoro ba ne. Sanda nake ganin tattauna za a yi da ku, ban san Kasim, ban taɓa ganin sa ba, na yadda na karɓe shi karɓar girmama da mutunta, ya mu'amala da ni ta 'yan tasha. Wannan yasa na sauya tsari.
To, kun ji yana cewa Malam Alƙasim ya yi mu'amala da shi ta 'yan tasha. Da Allah ku duba tattaunawar da aka yi, tana nan kan YouTube, shekara 8 da ya wuce, 2013. Da Allah sai ku duba ku gani a cikin zaman da aka ji maka wajen kusan awa 1 da kusan minti 19. Ku duba ku gani mai Malam Alƙasim yi masa na tashanci a gurin, za ku gane wane ne ɗan tasha, don ni ina wajen aka yi. In ka je ka gana wa idan ka za ka gane wane ne ɗan tashan da gaske, za ku gane. Bari mu ji ƙarashin abin da yake cewa.
Wanda suka suna jin tsoro na sai dai su ba wa yara su zo su bukar wannan shugaba ne. Na ce duk mai son zama da ni ba abin tsoro ba ne. Sanda nake ganin tattauna za a yi da ku, ban san Kasim, ban taɓa ganin sa ba, na yadda na karɓe shi karɓar girmama da mutunta, ya mu'amala da ni ta 'yan tasha. Wannan yasa na sauya tsari. Fada da ta bayyana kanta, ni na ba ni na ayyana ta ba, ita ta sa kanta ta nuna sha'awar ta shiga. Na ce duk mai son zama da ni, idan wanda na sani ne shugaba ne, kwanan da ma na ba ɗan Abubakar, wannan shugaba ne, dan na san shi, ba kowa ke wakilta ba, yana kan kujera wadda na santa, na san kujerar waye, zan zauna da shi kai tsaye ko yau ko yanzu. Wanda suka suna jin tsoro na sai dai su ba wa yara su zo su tare ni. Na ce na yarda, amma ba abin a bi masa ka'ida, a kai fada, yaron nan da zai zauna da kai ga waɗanda yake wakilta, an tantance in ka zauna da shi da su ka zauna, a fidda topic da za mu tauna da shi. Fada ta bani a rubuce ta yadda da wannan wakili na wannan ɓangare. Wannan na yi kawai don tsare kimata. Yanzu ban san da suwa nake zaune nan, ku duk kun sani, na sama da kuma sun sani, na saman saman kuma sun sani, ba ku ban san da suwa nake ba. Ba zan zama banza kawai baki ba. Ka dubi nan ka gani, duk a malaman ku ba wanda ya samar da wuri kamar nan.
To, jama'a, wannan takarda ce ‘yan uwa suka rubuta suka kai masa, suna so su zauna da shi, wanda kaga mutumin da ake rubuta takarda a kai masa ana so a zauna da shi, kaga ai bai yiwa ka ce ana neman a zauna da kai zaman yaƙi ba. A lokacin ya yarda cewa kowane ɓangare kake, inda kai shugaba ne a wannan janibin, in ka fito ka ayyana cewa ga wane ka yadda ya wakilci ɓangaren ku. Idan a Izala ne, in Izala ta ayyana cewa ga wanda zai wakilce ta, in ya samu matsala ta samu matsala, ya ci ya yadda zai zama haka a kowane janibi ne. Amma yanzu yana so ya zille cewa sai wane da wane sun fito, kaga wancan abin da ya faɗa a baya ya sauka kansa, shi ma bai yadda da shi ba kenan yanzu. Bari mu ji.
Kun sani, na sama da kuma sun sani, na saman saman kuma sun sani, ba ku ban san da su nake ba. Ba zan zama banza kawai baki ba. Ka dubi nan ka gani, duk a malaman ku ba wanda ya samar da wuri kamar nan. In girma zan ji ba za ku ganna haka ba. Ina da duk protocol da zan ɗauka, sai kun cike, sai kun yi kaza, sai ku gani. Duk ina da wannan zan yi. Ni ne yadda na rayuwa haka, ba dan ban san ciwon kaina. An ba zan mai da kaina kawai shashasha ku zo wannan ya zo ya zauna da ni, wannan mai da ni shashasha a dinga ɗauka ana.
Da Allah, malaman nan da suka fito suke ta mun kage, su za su fito mu zauna da su, amma ba za ta yiwu ba yanzu kuna tunzura.
To, kun ji a baya ya faɗa cewa su ɗaliban da suke so su nuna kamar akwai contradiction tsakanin magana ta da maganan Dr. Sani. To yanzu su ne ya kamata su fahimci akwai cin karo tsakanin maganan malaminsu a baya da maganar da i a yanzu. A
Jama'ar gari ci amun bore, sai an ce za a zauna da ni, ku ɓuya ku ce da yara za a zauna. To kuma jama'a da gudunmawar ku gurin raina muku hankalin da suke. Ya kamata duk wani babban malami da a yanzu aka nuno shi ko a mimbarinsa na Juma'a, ko a makarantarsa ta Alhamis, ko a makarantarsa ta Fage, yana farmin turar da duk za a zauna don tantance ƙarya daga gaskiya kan maganganun da nake, ya zama shi da kansa zai zo mu zauna da shi. Ba magana a ranar ce ban isa ba, amma a yanzu na isa, yana magana kaina. Sai da za mu gaba da gaba da shi ya ce sai dai bar ni da yara. A'a, in dai zatu zama za a yi na Allah, to a mutsike kan ba jelawa. Duk malamin da yake cewa ban gane fasara ba, malaman nan duk sun nuna kansu. Wani yayi a makarantarsa ta Alhamis, wani yayi a unguwar Fage, waɗannan da suka nuna kansu nan suka fito suke mun ƙarya. Wani aka bara yayi ran Alhamis. To ba magana za a zauna ka ce ka ɓuya bayan ka fito ka faɗa har ka ba Allah kwana 7 ga yadda kake son yayi ma. In bai maka yadda kake so ba, za ka gauraya da shi, shi ba za ka sa a mai zanga-zanga. To yanzu lokaci yayi da za ka zo mu zauna da kai. Ya ce ka ce ka baje da hadisan nan, ganewa ne babban duhun kai ni da ni. To ka ganar da ni, na shirya zan kwantar da kai in karɓi gyaran. Da haka duk malaman nan sun gama ayyana kansu, an sani. Daga ɓangaren Izala, ɓangaren Salafiya, ɓangaren Kadiriya, kowane ɓangare sun nuna kansu. Kawai rubuta takardar ga ya za a yi, ba wani topic da ya wuce kowannen su ya ce hadisan nan ba haka suke ba. A haɗa ni da su su ganar da ni. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin.
Wannan kai ka ce maganar da yake faɗa da gaske yake yi. Kuma muna ba da shawara, don yanzu a labarin da na fara samu ban dai tabbatar ba, yana maganan wai sai ya san me za a tattauna a kansa an ba shi a rubuce. A'a, ai bai yiwa, ai duk maganar da ya san ya furta ta da bakinsa ko ya rubuta ta a littafin shi, ba ta da buƙatar sai ya san wai akan me za a tattauna da shi. Ya jira idan maganar da aka bujuro masa wajen tattaunawa bai faɗe ta ba ko bai rubuta ta ba, to an zo duk duniya ta shaida ya faɗa ya ce ba a yi masa adalci ba. Abin da bai faɗa ba, bai rubuta ba, bai kamata ba a wajen tattaunawa da shi a bujuro masa. Amma abin da duk ka riga ka furta da bakinka ka rubuta, to ai dama ya kamata ya zama a shirye kake a kowane lokaci zaka iya kara abin da ka rubuta yi. In ka rubuta abu ka furta kuma kana cewa a zo a zauna, ran da aka zo zaman aka zo maka da shi bagatatan ka kasa kare abin, kace sai dai a faɗa maka abin kafin lokacin da za a yi zama. A wannan yana nuna cewa baka shirya ainihin wato zaman ba kwata-kwata. Da haka dama mu mun san cewa in banda Allah zai yi ikonsa a yi amfani da ƙarfin gwamnati, Abdul haka kawai ba zai taɓa yadda ba ya yadda ka aika masa gayyar muƙabala ya karɓa. Idan kaka ga ya karɓe ta, to sai dai da sharaɗi ƙwaya ɗaya: duk wanda yake ganin zai ci banza a gurinsa ya zo ya tattauna da shi, wanda bai san matsalolinsa ba. Amma duk wanda ya san cewa yana bibiyar matsalolinsa, ya san shibohinsa, ba zai taɓa yadda ya zauna da shi ba. Wannan shine abin da yake wa gudu. Saboda haka in ka ji yana maganan wane da wane da wane, to yana so ne a samu wa'inda ba su samu lokaci sun bibiye shi sun san shibohin shi ba su zauna da shi. Amma duk wanda ya san cewa yana bibiyarsa, yana masa raddi, ya san shibohinsa, wala ba zai taɓa yadda ba a ce an yi zaman da shi. A cikin misalan da nake so in bayar, akwai maganar da Sarkin Kano i Tsoho Sunusi, magana ce da take da muhimmanci ƙwarar gasken gaske. Bari kunna ta mutane su ji.
A fahimci waɗannan maratib na ilmi. Kuma muna ji yanzu kamar a Kano rigingimu da ake yi, Da malami da yake cewa ga wasu riwayoyi da aka samu a wajen Ahlus Sunna wal Jama'a ake amfani su ake fassara su, wanda ya kawo rigingimu da tashin hankali da damuwa a wajen mutane. Kuma na ji wani audio na ƙarya da aka yawo da shi jiya ne, ana cewa Sheikh Sharif Ibrahim Sale ya yi magana. Sharif Saleh ba shi wannan magana ba, ba kuma maganarsa ba ce. Kuma ya kamata idan ana so kada mutane su zama sun yaudaru da irin waɗannan bayani, lallai a fahimci waɗannan wato levels ɗin na ilimi da kuma inda ilimi yake lalacewa. Zan ba ku misali guda ɗaya wanda idan na ba da misalin sai a fahimci ina matsalar take a cikin irin wannan abu. Ba na son na ba da misali da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saka yanzu misali a ce sarki ne ya wuce wani loko wata unguwa. Da ya wuce lokon nan ya da ƙauna da girmamawa. To sai aka samu wani wanda shi wurin sun fahimta da wannan ma'anar. To haka idan mutum ya zo ya ce ga riwayar hadisi, in an zo wato manzalin jiraya, na farko dai tukuna za a tabbatar shin wannan hadisin ma ya inganta ko bai inganta ba. Idan kuma bai inganta ba, a ina rashin ingancin yake? Za a iya cewa hadisi ne ko na ƙarya ne ma a dangana da sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ba shi yayi hadisin ba, wani ne ya ce na karɓo daga wani, na karɓo daga wani, na karɓo daga wani, kawai ya ari sunayensu ya saka. Saboda haka sai an tabbatar da ingancin hadisi tukuna. Sannan idan hadisin nan ya inganta, wannan fassarar da kai wannan hadisin a ina ka same ta? A cikin malaman hadisi, Hafiz ibn Hajar Asqalani ko Imam Nawawi ko Alqadi Iyad ko a'immatu ɗin nan na Ahlus Sunna ko su Imam Nawawi ko wanda yayi Tuhfatul Ahwazi ko Imam Al-Albani, a cikin malaman hadisi da aka sani da malaman fiqh na Ahlus Sunna, wane ne ya taɓa ɗaukan wannan hadisin ya yi masa wannan fassarar da kai masa? Dan wa'annan kalmomin ka ne ka ɗauka kana cewa shi ne ma'anar wannan hadisi. Sai haka wai a ce wai ai an zalunci mutum saboda riwayoyi na cikin littafi, ai ba magana ba ce. Riwaya na farko ingantacciya ce ko ba ingantacciya ba? Sannan idan ta inganta, wannan ma'anar da aka ɗauka wacce bata dace da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ina aka same ta? Ita fassara ana yin ta da hankalin mutum da fahimtarsa. Akwai kalmar da ba za a yi mata wata fassara ba saboda fassarar ma bata dace da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Kuma wanda ya san girman annabi, ya san martabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hankalinsa ma ba zai kawo masa cewa wannan ma'anar ita ake nufi da wannan riwayar ba. Saboda haka ko mutum ya ce akwai riwaya, to a cikin jiraya fa shi ma shine level na ilimi, shine level na malamai. An ce al'ulama'u himmatuhum ad-diraya. A cikin jiraya wajen hankaltar hadisi da hankaltar ma'anarsa da ɗaukan ma'anar da ta dace da shi, an yi daidai ko ba a yi daidai ba? Wanda ya ɗauki mummunar ma'ana ya dangana wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ne ya aibanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya rubuta hadisi bai dan hadisin ya inganta. Idan kuma bai inganta ba, dama shi kenan. Saboda haka wa'annan fitintunu da suke faruwa, na yi magana a Kano 2015 sanda aka rigima da 'yan Shi'a. Na sake yin magana 2019 lokacin da Malam Abubakar Ayagi ya yi littafi a kan shi wannan malamin da yake magana kan sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma na faɗa na ce Kano ba za a yarda ta zama markazi na aibata sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko aqidar Ahlus Sunna wal Jama'a. Arzikin Kano da martabar Kano da ɗaukakar Kano yana tare da sunna. Lokacin da Imam Abdulkarim Al-Magili ya zo Kano a ƙarni na 15 miladi, lokacin sarkin Kano Muhammadu Rumfa, shi ya rubuta masa Wannan Attaju ya rubuta masa wannan littafin. Shi ne ya ba da shawara aka gina sarkin Kano, gidan sarkin Kano a inda yake yanzu. Shi ya ba shi shawara yadda zai kafa daula akan aƙida ta Ahlus Sunna wal Jama'a. Duk wanda yake shakka a cikin aƙidun Almagili ya duba littafin Shehu Uthman Dan Fodiyo. A duba Ta'alimul Ikhwan. Littafi guda na Shehu Dan Fodiyo, Sirajul Ikhwan, ba.
To, a jama'a, bana so karatun nan yayi tsawo da safen nan. Wanda suka saba bibiyar shafuffukan mu su tara, in an jima muna da karatu a shafin Sarki Zaki da ƙarfe 4:30 zuwa ƙarfe 5 za mu fara insha Allahu. Kamar yadda shi mai martaba ya faɗa, ya faɗi maganganu cewa suna jin wani malami a Kano. Shi wannan abin da mutane ba su gane ba, ya shiga riga guda biyu ne. Riga ta farko, dakon shi'anci tare da ɗauko abin da shubuha ce ta Kiristoci da su 'yan Shi'a, kuma babban target ɗinsa akwai wasu sahabbai da yake ganin in ba su ya ruguza ba, idan ba su ya ruguza ba, yana ganin buƙatarsa ba za ta biya ba wajen tallata shi'ancin. To sai ya fara da Abu Huraira, Nana Aisha, Anas ɗan Maliku. Wannan shine kakka rage kakka ƙara. Shi yasa zaka ga ba wanda ke goyon bayan wannan da'awar, ko munafiki zindiki wanda munafincin sa yake fitowa fili, ko kuma dama su 'yan Shi'a wanda su dama tasu ta riga ta fito fili. Sannan abin da ya faɗa yake cewa ya yi ƙarya ko sun yi ƙarya kan Sharif Saleh. Odiyon da suka ɗauka suka sa hoton Sharif Saleh suka fitar da shi, wanda ya wannan odiyon mazaunin garin Kaduna ne, shi kuma dama aƙidarsa ɗan Kala Kato ne. Ka san Malam Alasan bana, ka san shi ai. Mazaunin garin Kaduna ne, ɗan Kala Kato ne, dama bai yadda da hadisan manzon Allah ba. Sai ya je magana, sai suka ɗauko magana sai suka jingina wa shi Malam Sharif Saleh, suka ce shi ya faɗa. Sannan cikin misalan da shi mai martaba a tsohon sarki ya bayar cewa a misali sarki ya zo wucewa, wasu al'umma na gurin a samu wani na mai kirari ɗan turan giba, ko a kira shi da zaki. Shi a lokacin da ake faɗar haka bai ji cewa kalman ƙasƙanci ba ce ko wulaƙanci da jama'ar da ke tare da shi. Sai bayan babu shi wani sai zo ya ɗauko wannan kalmomin sai ya fassara cewa an ci mutuncinsa, wanda mun san cewa wa'innan kalmomin ko a Hausa ba a musu fassara akan zahirinsu. Duk lokacin da aka ce wani ya wuce an masa wannan kirarin, kowa ya san zahirin kalmomin ba su ba ne abin da ake kallo, akwai abin da kalmomin suke ɗauke da shi na tashbihi wanda yabo ne, ba zahirin kalmomin ake kallo ma. To wannan ya ce ba zai buga misali da Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, zai buga misali ne da su. Domin kaga ba kowane abu ba ne mara kyau ya kamata ya zamanto ana buga misali da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan yayi magana cewa idan aka ce abu ya faru an ba da labari, ai ba sahabin ba ne matsala wanda ake da tabbas ya faɗa ya ce Annabi ya faɗa. Al-isnadu min ad-dini, wane ya ce ya faɗa ma wane, wane ya faɗa ma wane, har aka je kan wani ya ce sahabi ya faɗa min. In an samu matsala, tana maganan na da matsala kafin a je kan sahabin, dan an ce sahabi ne ya faɗa ta tabbata ba shi ya faɗa ba. Me ya laifin Abu Huraira? Me ya laifin Anas dan Maliku? Me ya laifin Nana Aisha? Amma saboda yana so su ya ruguza su, sai ya zamanto wannan ita ce ajandarsa. A cikin misalan da na ga karatun da suka ɗora a shafin Sarki Zaki wajen wal iyadu billahi, yana cewa ga hadisi cikin Majma'uz Zawa'idu da Musnad na al-Imam Ahmad cewa an jingina wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shan giya. Kun ga ga Musnad ɗin nan a hannuna wanda Ahmad Shakir yi masa ta haƙiƙi a mujalladinsa na biyu. Sannan ga As-Sunanu Al-Kubra ta al-Imam al-Baihaqi, kun ganta na wannan hadisi da shi yake kafa hujja da shi. Zan so a ce wajen bayani sai na saka muryarsa, kowa ya ji abin da ya faɗa, sannan sai mu zo mu bayani akan hadisi. Hadisi ne fa jama'a, Da malaman hadisi yanzu nan wajen idan ka lura cikin Sunan al-Kubra shine hadisi na 13,746. Kaga hadisin nan wanda ya kawo shi, babu la wilayata li ahadin ma al-abi. Ga hadisin nan, jama'a suna iya kallo, na ja masa layi. Ana iya kallon hadisin, gashi nan na ja masa layi. To da na ja masa layi, kuna kallon hadisin. To bari in sake zuwa a ƙasa in sake ainihin wato ja masa layi a ƙasa, ta yadda a nan wajen za ku ga da suka kawo hadisin a nan ƙasa. Da suka kawo hadisin, ku duba nambar hadisin a ƙasa. Nambar hadisin a ƙasa gashi, da'ifun, hadisi ne da bai inganta ba, rijaluhu rijalun sahih, rijal ɗinsa rijal ne na sahih, ma'ana rijalu sahih. Sai ce kamar qala al-Haisami fil Majma', maganan Haisami ya dogara ita a cikin Majma'uz Zawaid, ya ce walakin waqa ash-shak, sai dai an samu kokonto ya auku fi Hammad min Hammad, wa Hammadun qad ikhtalata fi akhir umrihi. Shi kuma Hammadu ɗin nan ya samu ya mutsewa ƙwaƙwalwa a ƙarshen rayuwarsa, sai ya zamanto ba a karɓa. Sannan a cikin isnadin hadisin fa da ya kawo haddasana Ammar an Abi Ammar an Ibn Abbas fi ma ya hasabu Ammadu, cikin abin da shi Ammadu da zai ba da labari cewa ina tsammani. Amma Abdul Jabbar da yake maciyin amana ne ta ilimi, da ya zo sai ya tafi kan kawai maganin Haisami cewa ya ce rijaluhu rijalus sahih, bai karanto isnadin ba, dan mai saurare zai ji cewa ai ya ce fi ma ya hasabuhu Hammadu, cikin abin da Hammadu yake tsammani. Duk wanda zai baka labari ya ce ina tsammani, kai ma ka san labarin da yake baka ba yana baka ba ne cewa yana da tabbas kan abin da shi yake faɗa maka na labari. Wannan shine abubuwan da suka faffaru a cikin abubuwan da mutumin nan yake faɗa. Da haka mutane su tara, in an jima za su cikakken bayani akan wa'innan hadisin da wasu ragowar hadisai da mutumin nan yake ɗaukowa. Ga malaman hadisi tuntuni in abu bai inganta ba sun yi bayani, idan abu yana da fuska mai kyau sun fitan masa, amma sai ya zo ya ɗauko mummunan magana sai jingina wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sunan cewa wai yana kare manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Da haka ba ma ba da shawara duk maganar da ya faɗe ta ko ya rubuta ta a littafi a ce a'a, yanzu ai ya yadda za a zauna. Kuma in shi namiji ne da gaske, maganar da ka faɗe ta ka rubuta ta, dan me zaka ce kuma yanzu kana buƙatar sai ka san me za a tattauna da kai a kan shi kafin a yi zaman? Kai da kake cewa ko daga bacci ka tashi kana jiran a zo, a ya kamata ya zamanto a ko da yaushe jira kake. Wannan shine. Saboda haka wannan shine takaitaccen bayani da za mu yi yanzu nan. Mutane su tara in an jima a shafin Sarki Zaki, sannan muna da karatu da daddare. Wannan shine. Kuma a wannan kwangila da ya je ya ɗauko, da ya fara zuwa Iraki ya ɗauko rigar Shi'a, akwai hadisai da dama na Abu Huraira da ya kawo da Anas ɗan Maliku. Jiya na bi littafin wannan malamin Ayatullahi Subhani da ya rubuta akan abin da ya sha alhadisin nabawiyya bainar riwayati wad diraya. Wallahi zan nuna muku cewa nan gaba harafi da harafi, kalma da kalma, da kuma wannan littafin da na sauke jiya yana nan wajen, shine littafin gashi nan, wannan littafin Tajridul Bukhari wa Muslim, wannan littafin na wannan malamin da wasu littattafai wanda a nan yake zuwa iyo ɗauke ɗaukensa ya kawo daga almustashriquna sai 'yan Shi'a sai Kiristoci. Tajridul Bukhari wa Muslim min al ahadith allati la tulzim, wannan littafin shubuhohin 'yan Shi'a sai almustashriquna sai Kiristoci, sunan ya zo ya haɗa yake tasan littafi, yake so ya nuna yayi wata bajinta wacce ba a taɓa yi ba da sunan kare manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wannan shine takaitaccen bayanin da nake so in yanzu. Mutane su jira su tara a shafin Sarki Zaki in an jima da ƙarfe 4:30 zuwa 5 insha Allah muna da karatu.
Wa bi hadzal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.